أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله منزل الكتاب ومجري السحاب وهازم الأحزاب، الذي أنزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا، القائل وقوله الحق: كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى الجزاء. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يوم منا 16 ne ko 15 ne? 16 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1442, wanda i daidai da a 28 ga watan huɗu shekara 2021, inda muke gabatar da tafsirin Alkur'ani a wannan masallaci, Masjidu Ahlul Baiti was Sahaba, da ke wannan layi na Hausawa a wannan unguwa tamu ta Tudun Wada a cikin wannan gari namu na Kaduna, inda muke tafsirin Alkur'ani. Muna roƙon Allah Ta'ala ya sa ƙur'ani ya zama sababin tsira gare mu duniya da lahira. Abinda aka ce mu yi, Allah ka ba mu ikon yi. Wanda aka ce kuma mu bari, Allah ka ba mu ikon bari. Abinda aka ambata na rahama a ciki, Allah ka haɗa mu da ita. Wanda aka ambata na azaba kuma, muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya tsare mu daga wannan ɗin don tsarkin sunayensa. A kamar yadda muka sanar jiya, muka ce wanda suke bibiyar shafukanmu, gobe idan mun tashi karatu daidai irin wannan lokacin 10:30, insha Allah akwai a program da za mu yi. Akwai ni, akwai Malam Albanin Gombe, sannan akwai Malam Abdulmutallib daga Zamfara, mai taken manufar samar da shugabanci da jagoranci wajen tsare rayukan al'umma da kuma dukiyarsu. Duk wata ƙarya da za a wa mutane yanzu, to kawai a ji tsoron Allah a bari. Inda gwamnati ta yi daidai, a faɗi ta yi daidai, a ƙarfafe ta, a yi mata addu'a. Inda aka samu matsala, lokaci ya yi a ji tsoron Allah a fito a faɗa akwai matsala can wajen da can wajen, don gwamnati ta gyara don al'umma. Wannan ita ce gaskiyar magana. A sannan akwai tambaya da wata baiwa Allah ta turo ta hannun ɗan uwa Malam Sani Alƙasim Kabo. Ita kuma asali cewa ta yi a nasiha, ta ga kamar matan Shi'a suna so su ɗauki hankalin matan ahalis sunna. Sai na ce ta wace hanya? Sai aka ce wai suna zuwa sallar jana'iza. So akwai wani malami da na san a nan yankin an ta rikici da shi akan sallar jana'izar mata. Abubuwa ne, kada mu dinga yamutsa abu biyu su zama ɗaya, ko abu ɗaya a ce sai an raba shi biyu. A duk yadda kake ƙin mutum, Allah bai da komai ka ɗauko ka ɗora masa ba, sai abin da i daidai da ma'auni na shari'a. Kusan duk mutumin da ke bibiyar karatuttuka na, za a ji ina kashe ni cewa ko sabawa kuka yi da mutum a fahimta, kaka kuskura ka mai ƙarya. Abin da ka san ba aƙidarsa ba ne, kana ganin za ka kai shi ƙasa, ka je ka ƙwaƙulo ka zo ka yaɓa mai. Daga ran da kai haka, kai kuma hanya ce da Allah zai karya ka. Wannan maganan na wala yajrimannakum shana'anu qawmin ala alla ta'dilu tana nan, i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Saboda haka maganan mata su je sallar jana'iza ba magana bace ta shi'anci. Kawai inda aka bambanta guri ɗaya ne: mata ya halatta su fito su yi sallar jana'iza tare da maza. Abinda kawai bai halatta ba, raka gawan makabarta. Su kuma yin Shi'a, matan suna bin gawar su tafi ina? Shine bambancin su da Ahlus sunna.
Domin maganar da ake cewa annisa'u shaqa'iqur rijali, su maza ɗan uwan mata ne. Duk wata doka da Allah zai saka a Ƙur'ani ya ce a yi, za ku ga tagliban akan ɓangaren mazan da damirin su yake amfani, ba da damirin matan ba. Yanzu ba Allah ya ce mana ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaikum ba? Alaikum wannan kum din ba mimul jama'a ba ne, na maza ko na mata? Na maza ne. Amma ba za ka zo ka ce mata maza ne kaɗai za su yi azumin ba dan an ce alaikum. A'a, mata ma sun shiga ciki. Haka dai da kaga abin yake a Qur'ani haka yake tafiya: wa aqimu as-salata wawul jama'a, wa atu az-zakata wawul jama'a. Maza da mata duk sun shiga ciki. Dan haka al'amarin abin da ya shafi sallar jana'iza tun a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haka ake yin shi, maza da mata, maza a gaba, mata a baya. Kamar yadda yanzu ake zuwa kowace sallah mata na da ikon su zo sallah azhar da la'asar da magariba da wace. Yanzu ba ana yin sallar tarawih a nan ba? Ba mata na zuwa ba? Mai matsala? Ba matsala. To haka ya halatta in za a yi wa gawa sallah a nan, an ajiye ta, maza sun yi sahu a gaba, mata su yi sahu a ina? A baya, su tsaya a yi sallah da su. In an gama kowace ta koma gida, maza su ɗauki gawan su kai ta makabarta, ba wani abu ba ne. Shi kenan kawai. Su 'yan Shi'a rintuma suke yi da su da matan a yi makabarta. Shine bambanci tsakanin sunna da Shi'a. Dama su duk abin da ka sani a addini sai sun kawo saɓaninsa, kuma shine shi'ancin. To wannan ne ba mai. Sannan ya halatta a lokacin da ba lokaci ba ne na jana'iza mata su je makabarta ziyara, domin abin da annabi ya ce kuntu na haitukum, na haitukum, na hana ku an ziyaratul quburi fazuruha. Wannan fazuru din umarni ne, ya ƙunshi maza ya ƙunshi mata. Duk wanda ya ce babu mata a ciki, to sai ya samo dalilin da inda annabi ya cire matan ya ce babu su a ciki. So yadda illar da ta sa ake so su ji mazan shine fa innaha tudhakkirukum al-akhirah. To wannan an ma fi buƙatar yanzu mata su je makabarta don su tana lahira sama da maza. So da mafi yawancin mana muna zuwa a je abin nan mutum a sashi a kabari, muna ganin yadda kwanciyar kabarin take. Nan muna karatu talhisi na Ahkamul Jana'iz din da muka zo kan wata matsala. Kun gani akwai cikin matan masu wajen kusan shekara 50 a duniya, amma ba wacce ta taba ganin ya za a saka ɗan adam a kabari in ya mutu. Ba su taɓa sanin cewa ashe wannan shine bala'in da ke jiransa ba, ba su taɓa sani ba. So kagan aka bar su a gidan suka zauna jingin, ba su ma san cewa wancan bala'in na jiransa ba, akwai aiki. Amma su je su ma ta gama biye-biyen bokayen, ta samu kan mijin, ko dafawa za ta yi oho, sai ta gama bin bokayen sai ta samu kan, amma dai ta ga daga ƙarshe ƙarshen tuka-tuka mai ta ga ga inda za a saka ta wurin. To wannan yana sa wanda Allah ya nufe su da rabo, in suna zuwa suna ganin, to za su rage wasu abubuwa. Don shi ne illa fa innaha tudhakkirukum zakira, zai tunatar da ku lahira. So wannan ba matsala ba ne insha Allah. Sai maganan mutane da suka aiko da gudunmawa a gurguje saboda lokaci. Akwai Aliyu Hassan ya aiko da ₦1,000. Akwai Musa Kan Baza ya aiko da ₦1,000 shi ma. Akwai Ibrahim Umar ₦3,000. Akwai Usman Adamu shi ma ₦3,000. Sannan akwai Sharifatu Aminu ₦1,000. Sannan akwai Abubakar Usman ₦1,000. Sannan akwai Manir Sani Argungu ₦2,000. Sannan akwai Musa Jibrin Kagara ₦1,000. Sannan akwai Maimuna Ibrahim Umar ₦2,000. Sannan akwai Alhaji Muhammad Ibrahim ₦1,000. Sannan kuma akwai wato sannan akwai wani bawan Allah a Yahaya Umar Muhammad ya aiko da ₦5,000. Sannan akwai Shafi'u Abdulra'uf ya aiko da ₦2,000. Sannan akwai wani komanika ne, ina ganin ₦1,400 da ya aiko. To muna roƙon Allah, wanda duk suka aiko da gudunmawa, Allah ya saka musu da alheri. Abin da ke hannu na dukiya, Allah ka tsare musu shi, Allah ka buɗe musu hanyoyin samun arziki. Kuma mutane a tashi fa a yi ta addu'a ba. Wallahi ba abin da ya rage yanzu daga ai addu'a sai a koma zuwa ga Allah. Iya abin da ya rage kenan. Duk wanda ya ce maka ya san yadda ya sanya ya za a yi, to shi ma bai sani ba. A tashi a yi ta addu'a. Jiya nan na faɗa, na wata magana, na ce mutane ba su gane abin da nake nufi ba. Maganar da na faɗa, na ce Allah ya kiyaye wanda suke kan mulki kada ya zama su ne na ƙarshen da daga nan za a wargaza ƙasar nan. To in an zo ana maganar rabon ƙasa, wani ya ɗauka in an tashi za a raba Najeriya kawai za a yi da tef a ja layi daga Abuja girar a can a ce to daga nan wayannan su yi nan. Ba haka ake yi ba. Duk ƙasar da ta rabu za ka ga farkon abin da ke fara faruwa yaƙin basasa. Sai an kashe adadin na mutanen da mallahu bihim alim, Allah kaɗai ya sani. Kuma in an fara ba wanda zai ce maka garan da za a gama. Daga ƙarshe idan abu yaƙi ci yaƙi cinyewa ne, sai wasu ƙasashe su shigo cikin rikicin, sai ce to ai ƙasar ya kamata ma a dara ta, kunan ɓangaren kuja ku yi nan, nan ɓangaren kuja ku yi nan. Kar ku ɗauka ko abu ne mai sauƙi, wala babu ba ne mai sauƙi. Saboda haka mutane, abin da ya rage tun da muna 16, gobe za a shiga 17, daga nan yawa a dage a yi addu'a. Tun da yanzu ɗan taruwan nan da ake a tafsirin nan, kuna ganin idan ba zaman lafiyar da mutum zai zo hankalinsa kwance a yi tafsirin nan, yanzu can wani gurin ba kuna jin an ce an ji an yi gaba da mai tafsiri da arama ba, an shigo masallaci, su mutanen masallaci ba wanda ya sha. Ka zo sauraron tafsiri a ce kwanta, sai ka kwanta a dan ko a sa wuka a zabba haka, ko kuma a nana ma bindiga. Shi kuma arama da mai tafsiri aka ce to su a yi gaba. Arama yanzu mun zo tafsirin nan, Allah ya kiyaye. Ai wani lokaci sai ka gani ko yanzu ka zo tafsirin nan, Allah ya kiyaye, kawai a ce maka an shigo cikin masallaci, kaga wani da wuka da bindiga a rati. Zaɓin biyu ne, ko ka kwanta ya zabba haka, ko ya nana maka alburushi, shi kenan iya karatun kenan. Ai musibar ba karama ba ce. Yasa dole ne a tashi a addu'a jama'a. Allah maɗaukakin sarki ya kawo mana sauƙi. Jiya mun fara wannan ayar ba mu gama ba akan abin da ya shafi a akar makallahu fa ba'asallahu ghuraban.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فبعث الله غرابا يبحث في الأرض ليريه كيف يواري سوءة أخيه. قال يا ويلتى أعجزت أن أكون مثل هذا الغراب فأواري سوءة أخي فأصبح من النادمين.
Allah ta'ala yana ba mu labarin ‘ya'yan Annabi Adamu guda biyu wanda kafin su wani ɗan adam bai taɓa mutuwa a doron ƙasa ba. Allah sai ya ce fa ba asallahu guraban, sai Allah ya taso ya aiko wani hankaka, ya bahathu fil ardi, yana tono a doron ƙasa, liyuriyahu, dan ya nuna wa shi wannan wanda ya kisa, kaifa yuwari, ya zai ribi sau'ata akhihi, ga ɗan uwansa. Qala, sai ya ce ya wailata, kai cu, inda kaga ya wailata ya biyo baya to cizon hannu ne. Ya ce a ajastu, yanzu haznatu listifham lil inkar ne, yanzu a ce na kasa an akuna in kasance misla hadal gurabi, kwatankwacin wannan hankakan, fa uwari ya sau'ata akhi, in rufe gawar dan uwana. Fa asbaha, daga nan ne sai iwaye gari, minan nadimina, daga cikin waɗanda suke masu ainihin wato nadama ne. Al-imam Ibn Kasir yake cewa wato An ruwaito daga sashen magabata cewa lamma matal gulamu tarakahu bil ara, yayin da ɗayan ya mutu sai ya bashi a sahara, wala ya alamu kaifa yudfanu, bai san to ya zai binne dan uwan shi ba, dan lokacin kafin wannan lokacin ba wani dan adam da ya taba mutuwa a bayan ƙasa, ba san ya ake binne mutum ba. To gashi kuma yayi kisa, gagawar bai san ya zai yi da ita ba, kaga babban musiba. To shine sai Allah subhanahu wata'ala sai ya turo hankaki guda biyu a gabansa, kamar yadda ya faɗa, yana kallo suka yi rikici, ɗaya ta kashe ɗaya, da ɗaya ta kashe ɗaya, sannan ɗaya ta tona ƙasa, sannan ta rufe ɗaya. To daga lokacin ne ya fahimci cewa ga yadda zai yi daga ɗan uwansa. Shine fa ba'asallahu guraban, Allah sai ya aiko wani hankaka. Da mu ga cewa wannan fa'un ɗin harfu atfin ne, ba'asa kuma fi'ilin madin ne, Allahu shine lafzul jalala din, shine wanda ya taso ya aiko, guraban shine maf'ulun bihi. Wannan maf'ulun bihi din wa huwa man'ut. Da haka jimla ta yabhathu fil ardi fi'ilun wa fa'ilin wal jar wal majrur shine fi mahalli nasbin na'at na ainihin wato guraban ɗin nan. To sai Allah ya aiko wani hankaka yana tono a doron ƙasa yadda zai ainihin wato rufe ainihin wato ɗan uwan nasa. Da haka wannan jimla ta fa ba'asa Allahu guraban atafi ne akan jimlar da ya gabata a baya, fa asbaha min al-khasirina, sai iwaye gari yana daga cikin ainihin wato masu hasara. Sannan za mu ga cewa malamai sun ce al-gurab ɗin nan ismu jinsin ne ya dullu ala ta'il al-ma'ruf, suna ne na jinsi, yana nuni akan sunan tsuntsu ne sananne wanda kowa ya san hankaka. Dan haka yana yin tono shine ya bahasu fil ardi li yuriyahu, dan ya nuna masa kaifa yuwari sau'ata akhihi, ya zai rufe ainihin wato gawar dan uwansa. Za mu ga a nan wajen lamu din lamu ta'alili ne, don kawai ya nuna masa ya zai rufe gawar dan uwansa Allah ya aiko. Yuriya a nan wajen fi'ilun mudari ne mansubin bi an al-mudmara jawazan ba'da lam at-ta'lili wa fa'iluhu huwa hudin shine fi mahalli nasb maf'ulun bihi awwal. Kaifa kuma wato ismul istifham ne, kana iya cewa mabniyun alal fathi fi mahalli nasbin hal. Da haka wannan shine yuwari sau'ata akhihi, yadda zai rufe ainihin wato gawa dan uwansa. Sannan wannan jimla ainihin wato a wannan jimla wacce aka kawo liyuriyahu kaifa yuwari sau'ata akhihi yana da ta'alluqi da maf'ulun bihi sani sadda masaddahu. Mun san yana da alaka da maf'ulun bihi sani, duk da akwai wanda ya kira ni da zai ce to akramaka Allah, mu fa wannan yaran fa da ka shiga wallahi sai mu ji kaman wani yare kake, wallahi ba ma gane me kake cewa. An fahimta hai? To in kai baka ganewa, akwai wa'inda suna ainihin wato ganewa. Sannan na masa bayani ya fahimce ni, na ce masa akwai dalilin da yasa asali muke taɓa waɗannan matsaloli. Wani bawan Allah ne mutumin kirki, muna tare da shi, yana ba da a wannan gudunmawa. Allah ya tsare mana shi, Allah ya ƙara masa lafiya da imani. An fahimta yi? Da aka sadda masadda maf'ulai ya taushe masad na maf'ulin bihi sani na liyuriyahu. Don haka da aka yi wannan don ya nuna masu ya zai rufe gawar ɗan uwansa. To a nan wajen, kamar yadda a baya na kawo wasu kalmomi, duk inda kaga kalman sau'a a ƙur'ani asalin yana nufin tsiraici ne, amma ban da nan. Nan kalman sau'a tana nufin gawa ne, jussa. Kamar yadda za mu ga Allah yana cewa Annabi Adamu, kun ga fa ba'asallahu gurabaini faqtatala faqatala ahaduhuma sahibahu fa hafara lahu hufratan, sai ya haƙa rami, alqahu fiha thumma hasa alaihi tura. To wannan zaka fahimci abin da dama Allah ya tsara tun farko da ya ce wa ɗan adam thumma amatahu.
Da yasa da ya kashe ɗan adam, wannan fa'un ɗin harfu atfin ne ma at-ta'qibi. Ɗan adam yana mutuwa bai buƙatar a ɓata lokaci, yana buƙatar a je a yi masa kabari ne a binne shi. To summa amatahu fa aqbarahu, da yasa ba ai ba Allah ba ne ya zo ya gina wa ɗan adam kabari da kansa ko? Kowa ya san wannan. Amma Allah cewa summa amatahu fa aqbarahu, sannan ya kashe shi kuma sai ya masa wa. Duk wanda zai zana kabarin da za a je a rufe wani, tunda da umarnin Allah yake ba da umarninsa ba. Shi yasa kawai sai Allah ya ce summa amatahu fa aqbarahu. Sannan Allah ya sa aka kashe ɗan adam, sannan kuma sai ya kawo tsarin ga yadda za a yi masa kabari. Da haka za mu ga Allah ya maimaita wannan, wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum ala mi, kakka sake tsayawa akan kabarin ɗaya daga cikin su. Wa anna sa'ata atiyatun la rayba fiha wa anna Allah yab'asu man fil qubur. Duk wanda ke cikin kabari Allah subhanahu wata'ala sai ya tayar da shi. Alhakumut takathur hatta zurtumu almaqabir, wanda jam'i ne na ainihin wato maqbara. Wa idal quburu bu'thirat, idan kabari aka riga aka tayar da duk wanda ke ciki, to duk rayuwar da za ta biyo baya bayan mutuwa, kowane yanayi dan adam yake ciki, to sunan wannan rayuwar sunan ta kabari. Ko an rufe ka ko ba a rufe ka ba, Allah ya ce summa amatahu fa aqbarahu ne. Wannan la'akari da abin da ifi yawa, saboda 80 cikin 100 ko 90 ko ka ƙara ma da 5 idan sun mutu suna samun wannan. Don an samu kaso 5 ko 10 an yi rikici, an kashe wasu, an ƙona, an yi rikici, a wasu sun yi hatsari a jirgin sama, naman ya tarwatse, an samu wani abu, namun daji sun cinye wani. Ba za a inkari ba a ce ba kabari ba ne, don ba shi ba ne abin da ya fi yawa. Abin da malamai suke cewa An-Nadr kalma ado, abin da yake ɗan kaɗan ne kaman babu shi ne. Kamar yadda za mu ga Allah yana cewa laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim, mun halicci ɗan adam cikin mafi kyawun sifa. Amma aka tambaye ka wata yanzu a nan wajen, ko da kuɗi za a baka a ce ka aure ta, ba za ka yadda ka aure ta ba. Sannan gashi kuma Allah ya ce laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. In kowane ɗan adam ne ke cikin fi ahsani taqwim, ya kamata a ce kowa kana iya aure a duniya. Amma ko wanda ko kuɗi za a baka ba za ka yi auren sa ba. To ba za mu ci Allah ya yi ƙarya ba ko kuwa an samu cin karo, a'a, wannan galib ne. Dan an samu wasu da aka san haka, ba a cewa maganan Allah tana da matsala. Kai ɗin kai ne baka gane ba, kai kake da matsala. Ina fata an fahimta. To da haka za mu ga Allah ya ce fa waswasa lahum ash-shaytan liyubdi lahum ma uriya anhuma min sawatihima. Nan a wajen sau'a yana nufin shine tsiraici, shi yasa Allah ya kira shi da muni. Kamar yadda ya ce fadallahuma bi gururi falamma daqa ash-shajarata badat lahuma sawatuhuma wa tafiqa yaksifani alaihima min warqil janna. Wannan nan yana nufin sau'a shi ma tsiraici yake nufi. Kamar yadda ya ce ya bani adama qad anzalna alaikum libasan yuwari sawatikum warisha. Wanda nan sau'a yana nufin shi ma tsiraici yake nufi. Kamar yadda Allah ya ce ya bani adama la yaftinannakum ash-shaytanu kama akhraja abwaykum min al-jannati yanzi'u anhuma libasahuma liyuriyahuma sawatihima innahu yarakum huwa wa qabiluhu min. Kaga sau'a a nan wajen yana nufin muni, kamar yadda ya faɗa a cikin suratu Taha, ya ce fa akala minha fa badat lahumu sawatuhuma wa tafiqa yaksifani alaihima min warqil janna wa asa adamu rabbahu fagawa. To duk inda kaga kalman sau'a a Qur'ani tana nufin tsiraici ne, amma ban da nan wajen. Nan wajen fa ba asallahu guraban yabhathu fil ardi, Allah ya turo wasu hankaki suna tono a doron ƙasa, liyuriyahu, dan shi hankakan inuna masa kaifa yuwari, yadda zai rufe sau'ata akhihi. Nan ba tsiraici ba, gawa dan uwansa jussa ake nufi, gawa ake nufi. To ƙala a lokacin nan sai ya ce ya wailata, kai cu. Wannan kalma ce ta tahassu, baƙin ciki ta nadama da dana sani. In ma dai abin da kai Ba ka da damar da za ka sake samu kai kwabarin ɗin abu. Ko akwai dama, amma ba akwai muguwar wahala. Yanzu wanda ya zo yana tsoho, shekarun yarinta sun wuce, bai yi abin da ya kamata ba, sai yana kaico ina ma a ce zai sake zama matashi ya amfani da dama. Kaga wannan da na sani ne da kai ma ka san ba zai taɓa yiwa ba, ba zai taɓa yiwa ba. To don haka suka ce wa ya wailata i'tirafun ala nafsihi, ya tabbatar wa kansa bistihqaqil azabi, da cewa ya cancanci uquba a wajen Allah. Wa hiya kalimatun tusta'malu, kalma ce da ake amfani da ita inda wuqu'ud dahiyatul azima, lokacin da wata musiba ta auku babba. Wa lafzuha lafzun nida, lafazinta lafazi ne na kira, ka annal wayl ghairu hadirin lahu fanadahu li yahdurahu, kaman bala'i bai riga ya auko ba, kaman kiran shi kake da kanka, bala'in ya riga ya karasu. Ai ayyuhal wailu uhdur, fa hadha awanu hudurika, ya kai bala'i baka riga ka karaso baka karaso dan lokacin karasowarka ya riga yayi. Shi yasa sai aka kawo wannan yawon din ta kira ce, wato ta kira ce dan bayani. To shi yasa za mu ga irin wannan ya faru a cikin Qur'ani, da mala'iku suka je suka cewa matar Annabi Ibrahim za ta haihu, qalat take cewa ya wailata a alidu wa ana ajuzun wa hadha ba'ali shaykha inna hadha la shay'un ajib. Wannan abin yana da ban mamaki ƙwarai, a ce mace shekaru sun ja a ce za ta haihu, tana ganin cewa abu ne da yake da ban mamaki. Da haka malaman balaga suka ce wannan kalma shine wato majaz ne a cikin ya wailata, li annahu nada ma la ya'qilu, ya kira abin da ba shi da hankali. Wa asulun nida an yakuna liman yaqilu, asali kuma idan zaka kira ya kamata ka kira wanda yake dawa. To duk lokacin da kaga wanda ba shi da hankali an saukar da shi matsayin mai hankali wajen kira, to majaz ne, haka suka faɗa, majaz ne. To shi yasa za mu ga Allah madaukakin sarki yana cewa wal in asabakum fadlun min Allah la yaqulunna ya ka'an lam takun bainakum wa bainahu mawaddatun ya laitani kuntu ma'ahum fa afuza fawzan azima. Laitani, kaitu, ina ma a ce na bi su. To kuma laita yana daga cikin wa'inda tamanni ne, fa'un ɗin da ke biyo ba wani lokaci idan filin mudari ne sai zama fa'un sababiyya ne, kamar yadda Allah ya ce wa uhita bi samarihi fa asbaha yuqallibu kaffaihi ala ma anfaqa fiha wa hiya khawiyatun ala urushiha wa yaqulu ya laitani lam ushrik bi rabbi, yana cewa kai cu ina ma ban yi shirka da Allah subhanahu wata'ala. Kamar yadda na Maryamu Allah ya ce fa aja ahal makhadu ila jiz'in nakhlati qalat ya laitani mittu qabla hadha wa kuntu nasiyan mansiya. To haka Allah ya ce wa yawma ya'addu zalimu ala yadayhi, ranar da azzalimi zai ciji hannu saboda da na sani, ya qulu ya laitani ittakhadhtu ma'ar rasuli sabila ya wailata laitani lam attakhidh fulanan khalila. Kai cu ina ma a ce ban riƙiwa ne a matsayin masoyi ba. Laqad adallani an adh-dhikri ba'da idh ja'ani wa kana ash-shaytanu lil insani khazula. Shi yasa Allah ya ce wa amma man utiya kitabahu bishimalihi fa yaqulu ya laitani lam uta. Kai cu ina ma a ce ba a bani wannan littafin ba. Allah ya raba mana da na sani. Sannan Allah yake cewa inna anzarnakum azaban qariban yawma yanzuru al-mar'u ma qaddamat yadahu wa yaqulu al-kafiru ya laitani kuntu turaba. Ina ma a ce na zama ainihin wato turbaya. Da haka haka Allah ya ce walau tara idh wuqifu, da za ka gansu lokacin da za a tsayar da su alan nari, a bakin wuta. Ba waqifuhum innahum mas'uluna tana nan ba, kana gangarwa za ce ku tsayar da shi sai ya karasa bayani. To a lokacin ne za su ci ya laitana, faqalu za su ya laitana nuraddu wala nukadhiba bi ayati rabbina wa nakuna min almu'minin. Kai cu ina ma a ce za a dawo da mu duniya, wallahi ba za mu kare ta ayoyin Allah ba, kuma za mu kasance daga cikin mutane waɗanda suke ainihin wato masu nagarta. Sannan haka Allah ya ce yawma tuqallabu wujuhum fin nari Ranar da za a dinga juya fuskokinsu a wuta, ya na za su dinga cewa ya laitana a ta'ana Allah wa ata'ana rasula, ina ma a ce kaicu mun bi Allah bin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa qalu, za su ce rabbana inna ata'ana sadatana wa kubara'ana fa adalluna, suka batar da mu. Ta shi yasa da an ɗauki littafin mutum an bashi na aiki, ya jujjuya dama, ya juya hagu, ya juya, ya juya, ya juya. To Allah ya ce wa wudi alkitabu fatara almujrimina mushfiqina mimma fi. Da an ɗauki littafin an ba mutum ya juya, ya juya, ya riga ya cika da tsoro akan abin da ke cikin littafin. To a lokacin ne mutum Allah ya ce wa yaquluna ya wailatana, za su dinga cewa kai cu ma li hadal kitab, wannan wani irin littafi ne, la yughadiru sagiratan wala kabiratan illa ahsaha. Allah ya ce wa wajadu ma amilu hadiran wala yuzlimu rabbuka. Wala duk abin da suka yi ma Allah sai sun samai an halatto da shi, dan ba wanda Allah madaukakin sarki zai zalunce shi. Allah ka raba mu da ainihin wato da na sani. To a lokacin da aka yi haka, kun ga da na sani ya biyo baya. Ya ce a ajastu, yanzu na gajiya, na kasa. Wannan hanzatul alistifham inkari ne fi a ajastu, bai kamata a ce na gajiya ba, dan da yawa ba sa gane bambancin wajen istifhamul inkar. Kaman a ta'muruna nasa, sai ka ji wace wani ya ce shin za ku umarci mutane? Istifhamin ba shi ba ne, istifham ne inkari, shine a ta'muruna nasa bilbili, bai dace a ce ku ce wa mutane ku yi aikin alheri ba ku ki. Shine a ajastu, yanzu ai bai dace ba a ce ni in gajiya ina dan adam, a ce sai tsuntsaye sun zo sun yi a gabana na ga yadda za su yi. Shine abin da yake ainihin wato faɗa. Da haka shi kuma al-istifhamu huwa talabul fahm, shine neman ka fahimci abu. Fi ma yakunu al-mustafhamu indahu ko annahu majhulan ladal mutakallim, a lokacin da wanda ake neman a fahimtar da shi ya riga ya bai gane abun ba a lokacin da suke magana. Ka faɗa abu ban gane me kake nufi, sai in nemi kai mun bayani me kake nufi da kaza. Shine al-istifhamu. Wani lokaci yakan kasance a'a, ba wai ban gane ba ne, na gane, amma zan tambaye ka. Shi yasa al-istifhamu yakan auku, yana da kayan aiki irin waɗannan. Akwai alhamzatu wanda shine asali kuma shi yafi, kaman qala aragibun anta an alihati ya Ibrahim, istifham ne. Sannan akwai hal, fa hal antum muntahun, yana daga ciki. Sannan akwai ainihin wato ma, kaman amma za kuntum ta'malun. Sannan akwai man fa'ala hadha bi alihatina innahu lamina adh-dhalimin. Sannan akwai ayyana, yas'aluna ayyana yawmiddin. Sannan akwai aina, aina shuraka'ukum alladhina kuntum tas'un. Sannan akwai kaifa wanda yana daga ciki, kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan fa ahyaakum. Sannan akwai anna, aw kalladhi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urusha qala anna, istifham ne. Sannan akwai abin da ya shafi kam, qala kam labistum fil ardi adada sinin, suna ne na istifhami. Sannan akwai ayyu, kaman wa idza tutla alaihim ayatuna bayyinatin qala alladhina kafaru lil ladina amanu ayyul fariqayn khairun maqaman wa ahsanu min. To istifham ɗin nan shi kuma neman tambayar abu wanda asali baka gane abu ba, kana neman a yi maka bayani lokacin da mai magana yake magana, shine al-istifham, neman tambaya. To yakan fita daga ka'idarsa ta asali a wajen malaman balaga ya shiga wasu babubbuka. Yana ciki za ka iya ganin al-istifhamu a ƙur'ani, amma ma'anarsa shine umarni ne, ba tambaya ba ne. Yanzu wannan ayar da muka karanta cewa inna ma yuridu shaytanu an yuqi'a bainakum al-adawatu wal bagda'a fil khamr wal maisir wa yasuddakum an dhikrillahi wa anis salati fa hal antum, kun ga fa hal nan al-istifham ne. Shin to in ka zo ba za ka fassara shi ba da shin, sai dai ka fassara shi istifham ne da ma'anan umarni, in tahu kawai, ku hannu. Sannan istifham yana zuwa a Qur'ani da ma'anan wato annahyu. Kun ga wannan Istifham ne da ma'anan al'amru, fa hal antum muntahun, intahu, ku bari kawai, ku bari. Sannan yana zuwa da ma'anan annahyu, hana ka abu ake, kaman a takshawnahu fallahu ahqqu an takshahu in kuntum me. Wannan istifham ne, a ba tambaya ake ba a shin kuna jin tsoron su ne, a'a, da ma'anan istifham ne, la takshawnahum, ka ku ji tsoron su. Sannan yana zuwa da ma'anan at-taswiyatu, daidaita abu. Allah ya ce sawa'un alaihim a anzartumuhum am lam tunzirhum la yu'minu. Sannan istifhami yana zuwa da ma'anan nafi, kora abu ake. Allah ya ce hal jaza'ul ihsani illa al nan ba tambaya ba ne shin sakamakon kyautatawa kyautata, a'a, hal da ma'anan ma jaza'ul ihsani illa al ihsan, ihsani ba shi da wani abu sai kuma kyautatawa. Sannan yana zuwa da ma'anar al-inkar, wanda shine a nan wajen kaman a ghairar lahi tad'un, ai bai dace a ce ku kira wani Allah ba idan buƙatar ku ta taso, bai dace ba. Sannan yana zuwa da ma'anar at-tashwiqu, a sa ka begi akan abu. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adha. Wannan hal istifham ne da ma'anan at-tashwiq, ana so a sa ka begi akan wani abu, sai aka kawo shi da siga ta istifhami, domin a ce maka ga wani kasuwanci da zaka tsira daga azabar lahira, ai zaka so ka kada kunnen ka ji to wannan wani irin kasuwanci ne kuwa da idan an yi da a tsira ba za a samu matsala ba. Sannan akwai alisti inasu, ɗebe kewa akan abu. Sanda Annabi Musa yake dawowa daga garin Madina zai tafi Misra, akwai sanda a hannun shi. Ai ba wai bai san ba, ya sani, amma Allah ya ce wa matal bi yaminika ya Musa, me a hannunka na dama? Ko Allah bai sani ba ne ya tambaye shi? Ya sani. Tambaya ce ake maka dan a ɗebe maka kewa kawai. Ya ce Allah hiya asaya atawakka'u alaiha wa hushi biha ala ganami wa liya fiha ma'arib ukhra. Sannan akwai tambaya ta at-tahwilu, tambayar ka za a yi abu amma tsoratar da kai ake, kaman yadda Allah ya ce alhaqatu malhaqa, sai ya ce wa ma adraka me abinda zai biya, kaddaba samudu adun bil qari'a, alqari'atu mal qari'a wa ma adraka me yawma yakunu an-nasu kal farashil mabthus. Ba istifham ba ne wai ana neman ka sani, a'a, tsoratar da kai ake, istifhami ne na tsoratarwa. Sannan akwai alistibadu, tambayar ka da za a yi abu dan a ainihin wato nesantar da kai daga abu, kamar yadda Allah ya ce anna lahum dhikra wa qad ja'ahum rasulun mubin amin mubin. Sannan akwai at-ta'zim, a kawo istifhami dan a girmama abu, kamar man dalladhi yashfa'u indahu illa bi izni. Kamar akwai at-tahqir, wani lokaci tambaya za a yi dan a wulaƙanta abu, kamar a ce a hadha alladhi yadhkuru alihatakum. Sannan akwai al-istifham lit-ta'ajjub, na ban mamaki, kaman wa qalu ma li hadha ar-rasul ya'kulu at-ta'ama wa yamshi fil aswa. Kaga ma li hadha ar-rasul, kaga su tambaya ce ta mamaki suke, ya za a ce annabi yana cin abinci? Mamaki suke. Sannan akwai tambaya ta abin da ya shafi alwa'idu, kyacewa, kamar yadda za mu ga Allah ya ce alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ad. Baka ga yadda Allah ya masu wani ba? Ai ba wai ana tambayar ka ba ne ka sani ko a'a, kawai ka shiga taitayinka, ka ga yadda ne masu wani, ka shiga taitayinka. Sannan akwai alistibta'u, tambaya idan ka ga abu yayi jinkiri, kamar mata nasrullahi, ba bala'i aka shiga ba, hatta ya kula rasul walladina amanu ma'ahu mata nasrullah. Sannan akwai tambaya na at-tanbihu alal khata, in kai kuskure sai in faɗakar da kai an kan kuskuren da kai. Qala dai Allah ya ce atastabdiluna alladhi huwa adna bil ladhi huwa, to wannan al-istifham ne litanbih alal khata, kai kuskure sai a kawo shi da sigar tambaya dan a faɗakar da kai akan kuskuren da kai. Sannan akwai at-tanbihu alal batil, wani lokaci banna za ka yi, afa anta tusmi'u summa aw tahdil umya. Sannan akan kawo al-istifham wani lokaci saboda at-tahassur, bakin ciki in kana cikin damuwa, kamar wa ya qama mali ad'ukum ila najati, ya za a yi ni ina kiran ku ina cewa a zo a tsira, amma wata da'una ni ilan me ilan nari. Ina kawo wannan ne wani lokaci saboda munasaba.
Ɗaliban da suke gaggawa wajen hawa ƙur'ani ba tare da kayan aiki ba, to wani lokaci dole dama za a zo a yi littafin Allah ɓanna. Ina fata an fahimta. To wannan shine abin da ya faru a nan wajen. Shi yasa al-Imam Ibn Ashur yake faɗa, yake cewa a cikin At-Tahrir wa Tanwir, kun ga a nan wajen da ya ce qala ya wailata, kaici, a ajastu, yanzu na gajiya, an akuna, in kasance, misla hadal gurab, kwatankwacin wannan hankaka, fa uwari ya sau'ata akhihi, in rufe gawar dan uwana. Daga nan ya riga ya yi kisa. Fa asbaha, sai waye gari cikin masu nadama. Allah ka raba mu da na nasari. Ibnu Ashur sai ya ce wa hadal mashhadul azim, wannan abin da mutane suke gani mai girma, mashhadu awwal hadaratin fil bashar, shine abin gani na farko wajen ci gaban ɗan adam a rayuwa, alhadara, binnanci. Wahiya min qabili talabi satar al-mashahidi al-makruha, wajen rufe abin da ɗan adam zai idansa zai gani wanda ba shi da kyau, domin ba a saba ganin gawa ba, ko an yi kisa, to ya za a yi a rufe ta? Ba a sanya za a yi ba. Kafin wannan lokacin duk duniya ba ta sanya ake rufe gawa ɗan adam ba, duk duniya ba mai wannan ilimin. Amma kaga da Allah ya tashi koyawa ɗan adam ilimin, sai ya turo ɗin hankaka. Wasu na cewa mala'iku ne, ba wani dalili da ya nuna mala'iku ne, kawai Allah ya ce hankaku a washe haka. Fa ba asallahu guraban, shikenan. Wani ba abun mamaki ba ne. Nawa ne daga cikin tsuntsaye Allah yi musu hiba tare da karamcin da Allah ya ce wa laqad karramna bani adama. Yanzu dan taure bunsuru, kai yanzu idan matarka na da ciki, sai ta je asibiti an ɗibi fitsari an gwada, sai likita ya yi gwaje-gwaje sannan yake gano akwai ciki ko ba ciki. Shi Allah ya sa masa sanso ɗin da idan akuya ta yi fitsari da ya zo ya shinshina yana ɗaga kai zai gane tana da ciki ko ba ta da ciki. Ka gani? Shi ba wani lab da ya tafi ya yi gwaje-gwaje ya gano. A'a, shi ne dalilin da ya sa wani lokaci za ka ga bunsuru in zai barbara, in akuya ta yi fitsari zai sunsuna, in tana da ciki yana gane, ba ta ita yake ba. Eh, ba gwaje-gwaje. Kai kuma sai ka tafi lab an je an ta gwaje-gwaje a gano ya karatun yake. Ka gani? Yanzu gashi nan kana kallo sauro idan zai zo ya ja jini a jikinka, da mai da mai yake buƙata? Bai buƙatar komai. Ba sirinji ba komai, da ya dira kawai zai zuka kawai ya gaba, zai zuka kawai ya gaba. Wannan babun mamaki ba ne. Shi yasa alhuda-huda yana Annabi Sulaimanan da Allah ya faɗa ya ce wala qad atina Dawuda wa Sulaimana ilman, mun ba shi ilimi. Wa qala alhamdulillahi alladhi faddalana ala kathirin min ibadihi almu'minin. Wa a wannan lokacin fa ya zo ya ce wa Annabi Sulaiman a haqqu bima lam tuhit bi, ni na je na yo su bai na gano abin da kai baka gane ba. Tsuntsu. Shi yasa kamala ga Allah ce shi shi kadai subhanahu wata'ala. Ka gani? Irin waɗannan halittun suna nan. Eh, Allah madaukakin sarki yanzu kare wannan da ake ta'amuli da shi, idan ka ji irin baiwar da Allah madaukakin sarki ya yi masa, sai ka yi mamaki wajen abubuwan da ake ajiya. To irin waɗannan dabbobi suna nan da yawa, halittu ne na Allah wanda Allah madaukakin sarki ke ɗauko wasu abubuwa ya sa musu, ya ba su basira. Da saɓani ake ta yi lokacin da tururuwa ta ce ƙalat ya ayyuhan namlu udkhulu masakinakum. Malaman lugha da saɓani suke ta yi cewa meye dalilin da yasa aka ce udkhulu wawul jama'a, masakinakum ga mimul jama'a shi ma, tare da cewa kuma tururuwa ba mai hankali ba ce. Sai wasu suka ce ai nan gurin an saukar da gairu aqil manzilatul aqil, mara hankali ne aka saukar da shi matsayin mai hankali. To abin da dama Allah ya ce mana afala yatadabbaruna alqur'ana, me yasa ba za ku tadabburin wannan qur'anin? Sai gashi yanzu wasu sun kashe kuɗi sun yi bincike, Sun gano yadda kaga Ƙur'anin nan ya faɗa, ya ce ƙalat. To in bala'i ya taso, ita macen tururuwa, ita Allah isa mata sautin da ita take iya sanarwa kowa ya ce hatsari ya taso. Shi yasa ta ce ƙalat. Sannan kuma an gane cewa abin da yasa Allah ya amfani da wawul jama'a, udkhulu da masakinakum, waye yake da maskan? Ba dan adam ba? Wa sakantum fi masakinil ladina zalamu anfusahum, maskan. To sai aka gano yadda ɗan adam yake da shugabanci, leadership, da tsarin gida da komai, ita ma tururuwa haka take da shi. Bincike ya nuna haka, ya tabbatar da haka. To shi yasa sai ya ce kai co, yanzu na kasa yadda tururuwa ta yi, yadda hankaka ya nima in rufe ɗan uwana. To shikenan, sai ya waye gari ya zama cikin mutane masu ainihin wato a yin da na sani. Allah ka raba mu da na sani. To shine sai yake cewa huwa aidan mashhad awwal ilmin, shine abin ganin ilimi na farko, iktasabahu al-bashar bit-taqlid wa bit-tajribati, wanda dan adam ya fara gani ta hanyar taqalilanci da tajriba. Wa huwa aidan mashhad awwal mazharin talaqqi al-bashar ma'arifahu awalim ad'afa minhu. Shine abu na farko da ɗan adam da zai fara karɓar ilimi na yadda zai wani abu daga wajen halitta wacce take mafi rauni a wajen shi ya fara karɓar abu. Ba ga hankaka ba, ga ɗan adam ya yi kisa amma bai san ya zai rufe gawa ɗan uwan ba. Inda Allah ya sa yana so a karɓi ilimin ta hanyar wa? Ta hanyar tsuntsun da yake shine mafi rauni, bai kai ɗan adam ɗin ba. Ta nan Allah ya sa nan yake so a fara karɓar ilimin. Fa ba asallahu guraban ya bahasa fil ardi li yuriyahu kaifa yuwari sawata akhihi. Sai yake cewa wato ad'afa minhu kama tashabbaha an-nasu bil haywan fi zina, kamar yadda mutane wani lokaci sukan yi kama da tsuntsaye wajen kwalliya. Falabisul julud al-hasana al-mulawwana wa takallalu bir rish al-mulawwana wa biz zuhur. Ai za ku ga yanzu in mutum ya cika kwalliya, duk kwalliyarsa, in an tashi da wa ake kamanta shi? Ba dawisu ba? Ko duk kwalliyarka da tsabar wankanka, kana ɗan adam, anya za ka fi ɗawisu ka? Eh, kaga shi natural ne, abu ne daga wurin Allah. Abin da yake kuma daga wajen Allah haka yake, yana da bambanci da abin da yake iktisabin shi ake, suna da bambanci. To shine yake cewa wa takallalu birrishil mulawwana wa bizuhur. Haka nan fulawoyi, eh, da ka ga duk kwalliyar da ake yi, ba shi yasa Allah sai ce inna ja'alna ma ala ardi zinatan lahama linabluwahum ayyuhum ahsanu amala. To fulawoyi, wal hijaratul karima, da duwatsu. Wani dutse ne zaka je ka gan shi. Yanzu ba akwai duwatsun da ake zuwa a je a ɗauko ba a mayar da su kayan kwalliya? Dutse. Sai ce fa kam fi hadhihi al-aya min ibrati lit-tarikh wad-din wal khuluq. Wannan aya tana da abubuwa na ababan lura a tsawon wucewar tarihi na addini da kuma ɗabi'a wanda ya ainihin wato gabata. Da aka fa asbaha minan nadimin. Lafzun nadam wudi lil, an sanya shi ne dan lizimta. Wa minhu summiya nadimu nadiman. Daga nan ne mutumin da idan wama yana shan wani abu ake ce masa nadim. Li'annahu yulazimu al-majlisa, domin mashayi zuwa yake ya zauna guri, ba kasafai da ya zauna yake tashi ba, ko kuwa ba da ya zauna yake tashi ba. In kaga ya tashi, to wata ƙura aka taso yawa. Amma wani zai je ya zauna sai da hali. To daga tunda mutum, to haka mutumin da yake nadama, to lizimtarsa take. Da zaran kai abu wanda zai jefa ka cikin da na sani, to ba kuma nan take kake fita cikin da na sanin ba. Shi yasa Allah ya ce fa asbaha minan nadimi. Da haka za mu ga Allah yana cewa walau anna li kulli nafsin zalamat ma fil ardi laftadat bi wa asarru nadamata lamma ra'aw al'adab wa qudiya bainahum bil qisti wa hum la yuzlamun. Sannan Allah ya ce wa qala alladhina istud'ifu lil ladhina istakbaru bal makaru al-layli wan nahari iz ta'muruna an nakfura billahi wa naj'ala lahu andada. Sanda kuke samu mu haɗa Allah da wani mu sa masa kishiyoyi. Allah ya ce wa asarrun nadamata lamma ra'aw al'azab To a lokacin ne mutum zai ɓoye nadama da dana sani sanda ya riga ya ga bala'i ya riga ya taso masa. Kamar yadda ya ce fataral ladina fi qulubihim maradun yusari'una fihim yaquluna nakhsha an tusibana da'ira fa asa Allahu an ya'tiya bil fathi aw amrin min indihi fa yusbihu ala ma asarru fi anfusihim nadimina. In huwa illa rajulun iftara ala Allahi kadhiban wa ma nahnu lahu bimu'minin. Qala rabbi ansurni bima kadzabun. Qala amma qalilan la yusbihunna nadimi. Sannan haka Allah ya ce wa annabi Hud, ya ce wa mutanansa, qala hadhihi naqatullahi, qala hadhihi naqatullahi shirbun wa lakum shurb yawmin ma'lum wa la tamassuha bisu'in fayakhudhukum adhabun azim. Fa'aqaruha, da suka kashe ta, fa asbahu nadimin, sai suka waye gari cikin dana sani. To shi yasa dan kada ai dana sani ne Allah ya ce mana ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum. Sai a waye gari cikin dana sani. Allah ka raba mu da dana sani. To wannan shine. To wannan ayar kun ga akwai alaka wajen bayani akan abin da ya shafi hatsarin kashe ɗan adam a doron ƙasa. Wallahi banda shirka da Allah, babu wata ɓanna a doron ƙasa da ta kai zubar da jinin mutane. Shi yasa za mu ga a Suratul Furqan da ya ce wa ibadur rahmanin ladina yamshuna alal ardi haunan, dalili ne cewa dukkan wanda ya siffanta da wannan sifar Allah zai masa rahama. Da ya tafi can bayan da ya ce walladina la yad'una ma Allah ilahan akhara, me ya biyo ba? Wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allah, dan ya nuna maka munin daga shirka da Allah a doron ƙasa wajen laifi. To babu kuma wani laifi da ikai ka kashe ran da bata cancanci a kashe ta ba. Babu, ba wannan laifin a doron ƙasa. Don haka da wanda za a zubar da jinin mutane yana da iko ya hana, bai hana ba, da wanda zai duk ɓanna ne a doron ƙasa. In mun zo za ku ji yanzu ba an kama ɗalibai a nan jihar ba, eh, wa'anda ni na san akwai wa'anda yanzu iyayensu heart attack ya kama su sun mutu a ciki. Akwai ko babu? Akwai. Inda a ce gwamnati da gaske take yi, matakin da ta ɗauka cewa ba za ta yi sulhu da su ba, in an kama ba za su kai kuɗi ba, amma za su karɓo su da sauƙi. Muna da abubuwa guda biyar wanda yana daga cikin maƙasidu na aiko annabawa. Na farko, addini ya fi komai muhimmanci. Ɗaya. Na biyu sai rai, sannan na uku kuɗi. Da addinu da rai idan suka ci karo, to tun da addini ya fi ran ɗan adam kima, to wannan dalilin yake sa wani lokaci dole mu sakirfa ranmu mu bayar dan addinin Allah ya tsaya. To haka kuma ran ɗan adam yana da kima, kuɗin ɗan adam yana da kima. To idan da kuɗi da rai suka haɗu, sai a haƙura a ba da kuɗi don rai ya yi, don rai ya tsira. Wannan ita ce ƙa'ida na almasalihu da me almafasidu. Kun haɗu da mutane, ga kuɗinka ga ranka, suka ce ko ka ba su kuɗi ko ranka, to ka haƙura ka bar musu kuɗin ka tsira da wa, dan ran bai kai kuɗin ba. Wannan ita ce ƙa'ida ta musulunci. Yanzu nan Nijar da aka fara yin wannan, in dai za su ɗauki waya su buga sai suna buƙatar kuɗi, to sai an kama. In dai za a kira, sai dai in ba za ka ɗauki waya ka buga ba ka kira, amma in ka kira ka ce kana neman kuɗin, to sai an kama. To irin wannan in an kama, idan hukuma ta ce ka jira, in dai za a bugu waya masu neman kuɗin, mu kuma sai mun kama. Amma kana da 'yan uwa, a turo nuno su yau, yau an bindige wannan, gobe an bindige wa wancan, jibi an bindige wancan, gata an bindige wancan, kuma sai an nuna wa duniya saboda rashin mutunci, saboda Allah. Ka gani, sai an nuna wa duniya fa, sai an nuna wa duniya. Yusuf Alfa ya zo nan wajena, Yusuf Alfa Ya zo nan wajena a satin da ya zo nan wajen tare da su Malam Isa da Kawo, yana zaune a hayin banki ne a makarantarsa, amma yana zaune a Mando. A satin da ya zo nan wajena sun ban nan, mutanen nan suka je gidan shi da daddare, suka kwashe abincin gidan, suka kwashe kuɗi, sun samu kuɗi wajen naira miliyan 1 suka ɗauka. Har sun tafi suka dawo, yana da yarinya a shekara 13, suka ce sai sun tafi da ita. Ya ce a wannan ne kuma kan ba zai yi ba. To wannan ya ja, suka ja, ya ja, ya yi rigima da su, suka harbe shi. Da suka harbe shi suka tafi yarinyar. Wannan an yi haka, aka bugawa jami'an tsaro waya ga abin da ke faru, sun ce sai an ba su kuɗi naira miliyan 1.5. Su jami'an tsaron su suke cewa ai haƙuri a kai masu kuɗin a karɓo yarinya. Haka aka yi. So ba magana ba ce da ya kamata tun da an zo kan gaba, magana ce ta kisan kai, ana kan aya, domin za mu tashi gobe min ajali zalika katabna ala bani isra'ila ko da kuma maganan inna ma jaza'ul ladina yuharibuna. Dama mu matsala in ba mu zo kanta ba, ba ruwan mu da ita, amma in karatu izo kanta to sai fa an yi. Ita ce ka'ida, sai an yi. To wannan ita ce ka'ida. Don haka wallahi talla ana wasa da rayukan mutane a ƙasar, ana ganganci da rayukan mutane. Yau ku kalla abin da ya faru a majalisa. A ce ɗan majalisan da bai wuce shekara ɗaya ba shi ya hau kujerar Dino Melaye yayin da aka saƙon da shi, yana ba ruwana da jam'iyyar wani, amma dai yana jam'iyyar masu ci, amma ya miƙi a majalisa ya ce mahaifar da aka haife shi yanzu bai iya zuwa, ba kaza a ƙasan nan, ba kaza a ƙasan nan, ba kaza a ƙasan nan. Yana kuka, yana faɗa wa 'yan majalisa cewa in ba za su iya yin wani abu ba, majalisar ƙasar a rufe ta, kowa ya tashi, ba ta da amfani. Haka ya faɗa musu. A daidai lokacin nan ne fa wani a majalisa ta ƙasa, in ana maganar daɗin, ni na faɗa na ce ni yanzu me maslaha ta dan Najeriya ta zauna lafiya? Ba ni da kowace irin maslaha da ta wuce ƙasar nan ta zauna lafiya, mu karantar da mutane addinin ana zaune lafiya. Ni ba ɗan majalisa ba ne, ni ba gwamna ba ne, ni ba minista ba ne, ni ban da kowane irin mukami. Maslahar muke nan fa ƙasar nan ta zauna lafiya ba. To sai shi wancan da yake da mukami itashi yana kuka. Dan Allah, irin wannan kukan da itashi yi shi yana kafiri, wane ne min babi aula ya miki a majalisa wannan kukan? Al'ummar mu ta musulunci, wanda bai wuce shekara ɗaya ba, wasu ya same su shekarar su 8 a wajen, amma sun kasa tashi ko magana su yi a wajen. Amma saboda haka maganar tsaro da ake cewa babu tsaro a ƙasa, ku ne ba ku da tsaro, amma wanda suke da tsaro suna nan da wa? Suna nan da tsaro. Wanda ba su da tsaro ba su da shi. To tun da karatu ya zo kan wannan lamari na kisan kai, to dole a tsaya a yi shi. Gobe za mu tashi min ajali zalika katabna ala bani isra'ila. Dama wanda duk ibada gudunmawa aka kashe mutum ɗaya, Allah ya ce fa ka annama qatalan nasa jami'a, kaman ka kashe kowa da kowa ne. Ka gani, Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Kuma ka amanta gobe dama akwai wancan shirin idan Allah ya kai mu. Wa bi hadzal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.